Allah ya shaida su muminai ne. Su waye muminai? Waɗanda Allah ya shaida, domin su ne kake da tabbas in ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da Ɗalha da Abu Huraira da Fadima da Aisha da Hafsa, dukkaninsu muminai ne, za ka yi kafara? Akwai wanda ya isa ya ce kai kafara? To su waye muminai? Su ne waɗanda Allah ya shaida cewa su muminai ne. Don haka da Ubangiji ya ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minina, ya bi wani tafarki daban ba na muminai ba, to yana nufin ya bi tafarkin da ba na sahabbai ba. To wanda duk ya bi tafarkin da ba na sahabbai ba, Ubangiji ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da ya jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, ta mu gusta makoma jahannama. Allah Ubangiji ya tsare mu da ita. Waɗannan bayan Allah asararru, taɓaɓɓu, jahilai, yawanci masu ƙananan shekaru, sun zo da abubuwan ban mamaki wanda watakila ni ba zan gaya muku wannan abubuwa da burin ku kun fi ni sani. Da yawan ku kun ga irin waɗannan abubuwa na ɓarna da yaɗa alfasha da ɓata yara maza da mata da kawo tashin hankali da rashin zaman lafiya da ɗarɗar. Kuma sa'an nan bayan shekara 40 suna wannan, har yanzu babu abin da za su nuna na ribar duniya ko ribar lahira. Farkon zuwansu suka ce ka ai karatu, wai karatu ɗagutu ne. Saboda haka suka sa mana giyar baya, suka yi ribas. Yaran tun samun yanci ana ci gaba a hankali, tun zamanin da Sardauna yake tura ɗan firamare zuwa Ingila. Da ka gama firamare babu sakandare a arewa, Ingila Sardauna zai tura ka, ka je ka yi karatun likita ko akawuntan ko ka kware a wajen aikin noma don ka dawo ka yi wa 'yan uwanka hidima. Haka aka ci gaba har lokacin da mutanen nan suka bayyana, sai suka ce a daina karatu. Ɗaruruwan samari matasa na musulmi suka bar jami'a, waɗansu suna karatun likita, sun kai 400 level, saura shekara ɗaya su zama likitoci su amfani musulmi, suka daina. Waɗansu suna injiniyoyi, sun kai 300 400 level, sun kusa gama, suka jena. Sai ga yaro ɗan jami'a ya ajiye karatun da zai zama likita ko injiniya, ya zo ya ɗauke keken ɗinki, wai shi halal zai ci, ko ya ɗau gatari ya saba a kafaɗa yana tafiya yana takama wai shi mai cin halal ne. Saboda me? Saboda jahilci. Kaga wannan asara suka jawo mana. Domin me? Domin sun maida hannun agogon al'umma baya. Mu da muke so mu samu fice a ilmi don mu dogara da kanmu, maza su daina duba matanmu a asibiti, arna su daina mana hidima, mu yi wa kanmu komai. Mutanen nan suka mai da mu baya. Sa'an nan suka zo suka kawo tashin hankali, aka yi ta yi, inda duk suka fito sai sun yi fada da 'yan sanda, sai sun yi fada da soja, inda duk suka yi gida sai sun takura wa makota. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun fi ni sanin wannan. Waɗannan taɓaɓɓun mutane suka yi ɓarnar da tafi kowace, ita ce ɓata aƙida da rusa imanin musulmi da mai da musulmi kafirai suna ji suna gani, saboda suna ƙaryata ƙur'ani. Suka ce wanda ƙur'ani ya ce muminai ne, waɗanda Allah ya ce humul mu'minuna haƙƙa, su kuma suka ce wai kafirai ne, sun yi ridda. Waɗanda Allah ya yabe su, su kuma suka zage su, suka tsine musu, suka ci musu mutunci. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wacce manzan Allah ya fi ƙauna a cikin mutane gaba ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce na tambayi manzan Allah, ya manzan Allah, wa ka fi so a mutane? Ya ce Aisha. Manzan Allah, Amr bin al-As ya ce ya manzan Allah, a cikin mazafa? Ya ce ubanta. Wannan bayarwar Allah wacce munafukai a zamanin manzan Allah suka jefe ta da mummunan aiki, Allah ya saukar da ayoyi rututu a cikin Suratun Nur, ya tsarkake ta, ya wanke ta, ya barrantar da ita, ya kuɓutar da ita. Waɗannan mutane suka zo suna maimaita waccan kalmar ta kafirai, suna cewa wai Aisha, wal iyazu billahi, wai ta zina. Har ta kai yaran nan wai su ne za su kamo akuya su shafa mata jambaki su zargo wuyanta su ce wai Aisha ce. Akwai kafircin da ya kai ga wannan? Akwai kafircin da ya kai mutumin da Allah yake so kai gaba da shi, mutumin da Allah ya baka zage shi, mutumin da Allah ya shaida kan imaninsa ka ce ya kafirta?
Akwai kafircin da ya wuce wannan? To abin da ya sa ba mai wa 'yan Shi'a kuɗin goro mu ce gaba ɗaya 'yan Shi'a kafirai ne, abin da yake hana mu kawai shine mun san gaba ɗayansu jahilai ne. Saboda haka dole sai an musu uzuri. Uzurin shine a koyar da su, a faɗa musu gaskiya, a rubuta littattafai, a yi kasa-kasai, a yi hudubobi, a yi darussa, a yi laccoci, a yi yawo, a fantsama, a shiga birane, a shiga ƙauyuka, a shiga garuruwa, a gaya musu gaskiya. Yayin da aka gamsu gaskiya ta isa kunnuwansu, ƙin karɓa ne suka yi, to wannan lokaci sai a barranta gare su. Domin duk wanda ya saba Ƙur'ani babu shakka kafirta. Ko akwai mai shakkun kafircinsa? To wannan ya sa Usmanu ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa, a cikin wani littafi nasa yake cewa 'yan Shi'a kafirai ne, kuma wanda di ya shakka kafircinsu shi ma kafiri ne. Littafin yana nan. Don haka 'yan uwa musulmi, wannan musiba ba ƙaramin musiba ba ce. Mu iyayenmu sun haife mu a cikin musulunci, suka tsaya suka koya mana musulunci, suka tabbatar mun girma akan musulunci, suka koya mana ƙur'ani, suka koya mana sallah da azumi, suka koya mana ƙaunar manzan Allah, suka koya mana ƙaunar iyalin gidan manzan Allah, ahlul baiti, da ƙaunar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tafi suka bar mu akan musulunci. Amma mu yanzu muna ji muna gani waɗansu jahilai sun zo suna ƙwace 'ya'yanmu, suna fidda su daga addinin musulunci, suna jefa su a halaka. Babu shakka in muka mutu akan wannan ba tare da mun taɓuka komai ba, to babu abin da za mu gaya wa Allah, domin Allah ya ba mu amana amma ba mu kiyaye amana ba. Don haka yan uwa musulmi, mu daina ɗaukar lamarin Shi'a a matsayin wai wani abu ne na yara, a ƙyale su za su daina, ko kuma ai ra'ayinsu ne, ai addini kowa ya nasa, ai tsarin mulkin ƙasa ya ce akwai 'yancin addini, ai kaza kaza. Babu shakka wannan magana akwai jahilci mai yawa a cikinta, akwai kuskure mai yawa a cikinta. Wajibi ne kowane mai 'ya'ya, musamman matasa maza da mata, ya tabbatar.